In Abba ya yi nasara, su ne suka yi nasara. Idan Abba bai nasara ba, su ne suka faɗi, saboda su ne suke jin daɗin gwamnati. Ka gane abin da ke nufi na Madina? Su yanzu in an ce babu gwamnati, su ne abin da za a zo a yi masu jaje. Mu da ma a gwagwarmaya muke ɗorawa zami, saboda su suka san daɗin ta. Mu ka ga tsakaninmu da gwamnati, kullum abin da muke yi wanda ake yi muna jin daɗi shine idan aka ce yau ga gwamna ya je ya yi wani aiki, to mu lokacin shine lokacin farin cikin mu. Tunda ka gani a gwamnati, mu ba mutane ba ne wanda za mu zo mu ce mu a gwamnati akwai wani ƙunshi da aka ce an ware, ko akwai wani abu da ake yi wanda ake yin shi da mu a gwamnatance. Duk abin da kaga muna yi, muna yi ne cikin rufin asirin Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna ƙara yi ma Allah godiya da ya ƙara ba wa gwamnan mu ƙwarin gwiwa, Injiniya Abba Kabir, kuma ya ƙara ba shi lafiya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mai lafiya ingantacciya, ya ci gaba da wannan kazar-kazar ɗin da yake yi, wannan motsin da kake, mai girma gwamna. Mu masoyanka, al'ummar jihar Kano, muna jin daɗi yadda ka damu da damuwar al'umma. Allah ya damu da damuwarka. Allah kada ya gajiyar da kai, Allah kuma ya riƙo da hannayenka, Allah ya ɗora ka akan daidai, ka aikata daidai. Duk abin da yake na kuskure ne, muna addu'a Allah kada ya kai hannayenka gurin. Duk abin da yake na daidai ne wanda al'ummar Kano za su yi alfahari, za su ji daɗi, Allah ya nusar da kai ka aiwatar da wannan al'amarin. Mai girma gwamna, ka cancanci yabo, kowa ya gani tun daga bayan sallah kawo yau da ka zo kai wannan zaman dirshan ɗin a Kano. Kullum aikace-aikace ne, baka nan baka can, ko an je buɗe aiki, ko an je ganin aiki, ko an je bada umarnin aiki, ko an je monitoring. Haka muke so. Kuma kaga tun da kake wannan motsin, kaga ai gaba ɗaya yanzu an rufe bakin kowa a Kano. Ba za ka ƙara jin wani ɗan hamayya ya zo ya magana ba, saboda kullum jiƙa masa aiki kake yi. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan abubuwan da ake ma al'umma, al'umma suna gani. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan shine tsani 2027 salin alin za mu zo mu wuce. In Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna, ba sai an sha wahalar kamfen ba. In Allah ya so ya yarda, kana kwance kana bacci, al'ummar jihar Kano za su je su zaɓe ka, saboda duba da yanzu ka hana idonka bacci, su suna yin bacci. Kuma dama haka ake so, shugaba ya yi ƙoƙarin ya hana idonsa bacci, al'ummarsa su yi bacci. Su kuma al'umma lokacin sakayya in yayi, shi kuma shugaba ya yi baccinsa, su kuma ko ana ha maza ha mata, su tabbatar cewa sun ƙara maimaita mashi wannan kujera. Duk inda ka ga wani ɗan gwagwarmaya wanda yake yana tare da talakawa, za ka ga in an zo maganar zaɓe, to shi a kwance yake, hankalin shi kwance, saboda me? Al'umma suna ƙaunarsa. Duk wanda ka ga ya tashi hankalin shi lokacin zaɓe, to dama shi ya san tsakanin shi da al'umma babu shiri. To abin da yake buƙata, ya za a yi lokacin nan, ko ma me za ta faru ta faru, ko me za a yi a yi, duk irin abin da za a ƙulla na maguɗi da sauransu, to za a hana ido bacci.
Injiniya, maganar da ake, talakawa sun sa ran amfana da wannan gwamnati ta hanyar yin ayyukan da suka fi kusa da su, wanda za su raya su kuma su raya wuraren da suke, amma sai ga shi daga cikin abubuwan da kuka soki gwamnatin baya da yi na gadoji da kuka ce ana ta ɗiban kuɗin talakawa ana yi, amma sai ga shi ku an ga guda uku ma kuka ɗebo lokaci guda aka fara, bayan akwai lunguna da saƙunan da suke fama da ƙananan ayyuka wanda ba ku yi ba.
Yanzu malam na Madina, in dai kana garin Kano, in ka duba za ka ga mai girma gwamna daga dawowan fa, ayyukan da aka zo aka yi su a ofis ɗin Ganduje, shine kwamishina na local government, wannan 5 5 kilometers ya zo ya jingine duk abin da aka yi. Ai ya sha kai kes ɗin wajen EFCC, a zo a ce za a binciki Kwankwaso kuɗin 5 kilometers, amma da an je sai a ga cewa reshe ne zai juye da mujiya, sai ka ji an dawo an yi shiru. Saboda me? Duk abin da aka yi kuɗin 5 kilometers Ganduje ne.
Maganar da ake
Abin da ake magana yanzu, Abba ya dawo, 5 kilometers ya je Gwarzon ma kaga ya buɗe ko ina yanzu, kowace lokacin gama ga ana yi. Kaga magana aiki, aiki ake birni da ƙauye.
Wai maganar binciken ma fa wasu cewa suke gara ku haƙura ku yi aikin da ke gaban ku, saɓanin shekara ɗayan da kuka cika lokacin da ya gabata kwana-kwanan nan kun yi ƙorafin cewar Zirga-zirgar kotu ce ta cinye muku da yawa daga cikin watannin da ya kamata ku kuna yi wa al'umma aiki. Ba ka gani wannan shari'a ma da kuka ɗebo kuka fara ta binciken abin da aka yi a baya shi ma zai ɗan cinye wa gwamnatin wani lokacin da za a yi wa talakawa aiki?
Ai wannan dai daga cikin abubuwan da muka yi mutane alƙawari za mu yi idan Allah ya ba mu nasara shine za mu caje Ganduje, za mu anso duk wani abin da yake haƙƙi ne na al'umma. Alhaji, kaka manta fa, a Kano da take kima take da mutunci, amma sai da mutane suka rinƙa jin kunya sa malum malum, sa babbar riga. Saboda me? Ganduje ya zidda ma babbar riga mutunci. Yaro ne faɗan cikin shi rinka cewa tashi, miƙe, zira dukiya al'umma. Haka fa aka yi, duk duniya tana kallo, ya kama zira dukiya al'umma, kuma sai ka ce a ƙyale wannan haƙƙin. Ai abin da shugaba yake ƙyalewa abin da bai gani ba, amma wannan wanda za mu iya zuwa da mun je ture kaza kwashe kwai ne. To da mun je za mu anso wannan haƙƙin mutane daga kotu, a zo a dawo ma mutane. Al'ummar jihar Kano, ka san ana ta tsitsi ba kuɗi. Wannan kuɗin da za a anso maɗuɗai a gindin Ganduje da shi da ahalinsa, to sun isa al'ummar Kano aikace aikacen da in Allah ya so yadda mutane za su ci gaba da gani a ƙasa. Amma magana ka ce wai a ƙyale, wai a je, to an je kotu ai da baka da hujja. Kuma yanzu ka ga in ka je kotu ba wani abin za ka yi. Ka je kotu kawai cewa za ka yi kotu wannan shine Ganduje, magana ta ƙare. Dama neman shi take, ka gane ai. Ai da ka nuna shi kawai abin da za a ce ina haƙƙin al'umma. Bidiyon nan duk duniya kowa ya san an yi shi, shi kan shi ya san cewa bidiyon nan na gaskiya ne. Shi yasa ma in ya shigo cikin gari da waɗanda suke wawayen shi sai su rinka ce mai wai ya ci banza, shi kuma ya ta buɗe baki yana cewa wai to haka tunda ya ci banza a lokacin da yake mulki, yanzu kuma Allah ya kawo wanda yake jin ƙan talaka, wanda ya san kishin al'ummar jihar Kano, zai kwato ma al'ummar jihar Kano haƙƙin su. To yanzu kawai abin da za mu yi, za a turmushe shi ne a anshi wa'annan dukiyar al'umma, kuma wannan abin da za a yi mai gata aka mai duniya da lahira in aka raba shi da wannan ƙaiƙan. Ka gane abin da ke nufi ai?
Akwai ɗaliban Kano sun ce injiniya, a gwagwarmayar da kake yi ba ka yi da su. A baya ka ta kiraye kiraye a taimaka 'yan fansho a biya su haƙƙoƙinsu, amma sai ga shi an zo matakin biyan kuɗaɗen makaranta ba a ji injiniya ka yi kira ga gwamnatin ku da ta ƙara duban ɗaliban nan a taimaka musu ba, musamman 'yan jami'ar Bayero ta Kano.
To alhamdulillahi, abin da muke ba masu jami'ai ba wannan ɗalibai wanda suke karatu a BUK, muna cewa su yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda, Abba na kowa ne. Kuma mai girma gwamna ma kaga a satin nan muna tare da shi a cikin BUK nan, an je an yi gagarumin aiki wanda yake an gina wani foundation wanda yake in Allah ya so ya yarda al'ummar jihar Kano za su tabbatar cewa lalle ilimi fa yanzu an sa mai dokar ta ɓaci. Wannan program da aka yi kwana 2, wannan shi ke nuna maka cewa da gaske ake. Kuma kaga su jami'ar Bayero su da kansu suka zo suka girmama kwamishinan ilimi, suka ba shi award cewa lalle lalle wannan kwamishinan ilimin a'a mutum ne wanda yake yana da kishi kuma yana da son harkar ilimin nan, saboda suna ganin duk irin yadda yake motsi babu dare babu rana. To muna gaya musu su yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda in dai Malam Abba ne, su kwantar da hankalinsu, lokaci bai ƙure ba. Kuma muna kira mai girma gwamna, wa'annan 'ya'yan naka waɗanda suke a jami'ar Bayero da ma wasu jami'o'i, duk waɗanda suke buƙatar tallafi, mai girma gwamna 'ya'yanka ne, kai ne ubansu, ba su da uban da ya wuce kai, kai ne za ka ga ka jibinci al'amarinsu, a taimaka a biya musu wannan kuɗaɗe kafin lokaci ya ƙure, a taimaka musu. Mun tabbata wannan magana ce wadda in Allah ya so ya yarda sunan ta bakin wannan korarren ɗan korarren wazirin masarauta wai Jabbal Kalam, ka gane ai.
Akwai ƙorafe-ƙorafe ko kuma koke da ka sha yi a baya na maganar wasu daga cikin muƙarraban gwamna ba sa tafikar da ayyukansu yadda ya kamata. Zuwa yanzu injiniya iya cewa komai ya yi daidai kenan tunda aka ji ka yi shiru ko kuwa?
Ai baka sani ba, an abin da muke magana, ka san Allah ɗaya kenan. Ai yau idan gwamna ya kwanta, inda a ce yanzu da ne fara maka magana shi cewa ne gwamna ka kyauta wannan miƙewar da kai tun daga bayan sallah kawo yau, mutane suna gani, ana ganin ka a social media babu dare babu rana, kullun yawo yake yi bawan Allah nan. Wani lokacin za ka ga daga shi ma ya security sa bai so shi mutum biyu ba, za ka ga an je ana monitoring gurare. To haka ake so, in dai gwamna zai zauna to kowa ma ya je ya kwanta, a gane ai. Kuma rashin zaman da gwamna yayi shi yasa kake ganin cewa yanzu ka ji baki shiru. Amma abin da muke gaya ma dukkanin wani jami'in gwamnati, dukkanin su mutanen mu ne, kuma duk muna ƙaunar su, kuma dukkanin su abokan gwagwarmayar mu ne, yawancin su duk da su aka yi wannan gwagwarmaya Allah ya ba da wannan nasarai. To muna gaya masu cewa wannan ginin da suka yi su taimaka a ci gaba da ƙara mai, a ƙara ma daɓan makuba, saboda ba don komai ba, in Allah ya so ya yarda, in Abba ya yi nasara su ne suka yi nasara, idan Abba bai nasara ba su ne suka faɗi, saboda su ne suke jin daɗin gwamnati. Ka gane abin da ke nufi na Madina? Su yanzu in an ce babu gwamnati, su ne abin da za a zo a yi masu jaje, Mu da ma a gwagwarmaya muke ɗorawa zami, saboda su suka san daɗin ta. Mu kaga tsakaninmu da gwamnati kullum abin da muke yi wanda ake yi muna jin daɗi shine idan aka ce yau ga gwamna ya je ya yi wani aiki, to mu lokacin shine lokacin farin cikin mu. Tunda ka gani a gwamnati mu ba mutane ba ne wanda za mu zo mu ce mu a gwamnati akwai wani ƙunshi da aka ce an ware ko akwai wani abu da ake yi wanda ake yin shi da mu a gwamnatance. Duk abin da kaga muna yi, muna yi ne cikin rufin asirin Allah. Amma a gwamnatance ba ka da wanda zai zo ya ce maka ga wani abu da ya taɓa taimaka ma injiniya. To kaga mu duk in muka zo muka faɗa, an san faɗan soyayya ne. Kuma su ba ma ba su buƙatar ma su jira a ce sai an masu faɗa, kowa ya ma kanshi faɗa, su tabbata sun taimaki gwamnati. In suka taimaki gwamnati, wallahi kan suka taimaka ma. Idan gwamnati ta yi nasara, su ne suka yi nasara. Idan suka yi wasa, gwamnati suka shale mata ƙafafuwa, to wallahi su ne suka mai da kansu baya. Sun dai san yawancin su suna ganin a yadda suke, kuma yanzu a ya suke. To yanzu abin da muke gaya musu, taimaka ma gwamnati, a ci gaba da taimakon gwamnati. Kuma in Allah ya so yadda, mu abin da muka sa ma zuciyarmu, duk girman mutum a gwamnatin nan idan muka ga zai shatale mata kafa, wallahi sun mata sai mun zo mun jawo cuna rigar shi, saboda mu muka san wahalar da muka sha muka kafa gwamnati.
Saƙon injiniya na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
To ni saƙo na na ƙarshe abin da zan ƙara yi shine in ƙara jinjina mai girma gwamna, kuma in ce mashi lallai lallai Abba ka cika gwarzo, kuma komai ake buƙata ka yi, ka ci gaba da aiki gwamna, su kuma ka bar su su ta aikin banza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.